Ɗan takarar gwamnan babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya yi magana a kan shari'ar da kotu ta yanke a jihar Kano. Ɗan takarar ya bayyana cewa yanzu hakan ya ɗaukaka ƙara domin ƙalubalanci kotu akan tabbatar da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar. A wata hira da ya yi da BBC, Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya bayyana cewa lauyoyinsa suka cika dukkan takardun da ake buƙata domin ɗaukaka ƙara. "Mun ɗaukaka ƙara ne domin ƙwato haƙƙin al'ummar jihar Kano," inji shi. Alƙalin kotun ƙararrakin zaɓe ta jihar Kano, Mai Shari'a Halima Shamaki, ita ce ta yi watsi da ƙarar da ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ya shigar ran 2 ga watan Oktoban nan, sannan kuma ta bayyana gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin zaɓaɓɓen gwamna a jihar. Alƙalin kotun ta yi watsi da shari'ar ne bayan da ta bayyana cewa ɗan jam'iyyar adawa PDP ya kasa gamsar da kotu cewa jam'iyyar PDP ta yi maguɗi a zaɓen da ya gabata a ranar 23 ga watan Maris. Sai dai kuma alƙalin kotun ta bayyana cewa jam'iyyar PDP tana da hurumin da za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli idan har hukuncin da ta yanke bai yi musu ba. Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa sun tanadi manyan lauyoyi guda bakwai da kuma ƙanana guda 40 wanda za su ƙalubalanci wannan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓe ta yanke. "Muna da yaƙini za mu samu nasara," inji shi.